Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu, baƙin artabu.
Kana sauraron ci gaban Jaruma Yazila kashi na 5 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Sarki Daksur ya bayar da umarni ga dukkan sauran mayaƙa da a fita a yi hawa abu bayan Sarki Ohaisu. Nan da nan kuwa aka bi bayan wannan umarni. Kai cuta hankali ba a sa masa rana, inda a ce mutum yana wannan wuri, idan ya ga irin tsananin yawan waɗannan mayaƙa da kuma irin muggan makaman da suka ɗebo, dole ne ya firgita, domin gani zai yi kamar za su iya tashin duniya gaba ɗayanta a cikin rabin sa'a. Gaba ɗayan mayaƙan da suka fito wannan yaƙin babu abin da suke son gani face fuskar Sarki Ohaisu da kuma irin ƙirar jikinsa. Amma sai ga har yanzu bai cire hular ƙarfen da ke kansa ba, kuma bai kwaɓe kayan yaƙin da suka rufe jikinsa ba. Su kansu kuyangin nan da suka yi masa wanka, dukkan su ɗumaucewa suka yi, suka firgita hayyacinsu saboda ganin irin tsananin kyawun surar da Allah ya bai wa Sarki Ohaisu. Ƙofar birnin Misira ta cika ta batse da dakarun yaƙi, babu masakar tsinke, amma gaba ɗayan mayaƙan adadinsu bai wuce 320,000 ba. Tsaye a gaban rundunar masu jagorantar su mutum uku ne. Na farko shine Sarki Raihan, na biyu kuwa Jaruma Yazila, sai kuma Jaruma Dabira. Yazila da Dabira sun yi higar yaƙi ne iri ɗaya, kuma duk sun sanya kayan ƙarfe, kowannen su ya rufe jikinsa ruf. Baka isa ka gane cewa sun kasance mata ba saboda sun rufe kansu da hular ƙarfe, sun ɓoye gashin kansu. Shi kuwa Sarki Raihan higar baƙin sulke yayi, kuma takalminsa ma baƙi ne na ƙafa, hatta kufen takwabinsa da garkuwarsa duk baƙaƙe ne kwatsam. Sai aka jiyo bugun tambura da ganguna yana tashi daga sama, nan da nan sautin ya cika dodon kunne, kai ka ce makaɗan duniya ne suka taru suke tambari. Lokacin da tawagar mayaƙa ta matso kusa kuwa aka ga yawansu, sai kowa ya firgice aka razana ainun, saboda yawansu ya ninka na mayaƙan birnin Misira sau 1000. Ƙura ta tashi ta turnike sama, a ƙarar kwafatin dawakai da haniniyarsu ta cika dodon kunne. Kai komai jarumtakar mutum, idan ya hango wannan runduna ta Sarki Daksur, dole ne ya firgita, ya zaton ma yaƙin duniya ne ya ɓarke. Bisa mamaki sai rundunar Sarki Daksur suka ga ko kaɗan abokan faɗan nasu ba su razana da ganin su, maimakon ma su firgice ko su ɗimauce, sai suka ƙara nutsuwa kuma kowa ya tsaya inda yake, jira kawai yake ji umarnin da za a bashi. Ba wani abu ba ne ya sa ba za su razana ba face addu'ar da suke ta fama aikatawa ta cikin zukatansu game da neman taimakon Ubangiji. Lokacin da su Sarki Daksur suka hango abokan gamansu, suka gansu ‘yan kaɗan a gabansu tamkar a ajiye ɗan tsako a gaban shirwa, kuma suka ga ko kaɗan ba su firgita ba, sai al'amarin ya yi matuƙar ba su mamaki, ya zama na cewa Allah ya juya tsoro da shakku a zukatansu. In ka ɗauke mutum uku da suke jagorantar su, gaba ɗaya sauran mayaƙan duk sai tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsu, har ma suka sauka suna fara noƙewa a baya kaɗan kaɗan. Kawai jira suke yi su ga yadda za ta fara wakana ga manyan jarumansu ababen dogaransu. Sarki Wahaisu ne akan gaba, yana tafiya kai tsaye ba tare da shakkar komai ba, har ma ji yake kamar ya sauka daga kan dokinsa ya ruga da gudu zuwa cikin abokan gaba ya hausu da sara da suka saboda zaƙuwa da ke zuciyar sa irin ta jarumai ƙwarai. A hannun daman Sarki Wahaisu Sarki Daksur ne, a hagunsa kuma sarkin yaƙi ne. Lokacin da ya rage saura bai fi taku 40 ba tsakanin rundunonin biyu, sai rundunar su Sarki Daksur suka yi turjiya, aka fara kallon kallo. Sai da ƙura ta lafa sannan aka fara ganin juna sosai. Sarki Daksur da Sarki Raihan suka ƙura juna ido, Jaruma Dabira da Sarki Ohaisu ma suka zuba juna idanu. Ita kuwa Yazila ta ƙura sarkin yaƙi idanu. Jaruman hila suka kama tsuma, ya zama da cewa kowannensu ji yake kamar ya zabura ya afka abokan gabarsa. Da yake rundunar ta zo kusa, sai ya zamana cewa babu ɓangaren da yake tunanin ya yi amfani da mayaƙansa masu kibiya. Nan take sarkin yaƙi ya fara baiwa 'yan ƙasansa masu mashi da garkuwa umarnin su fara kai hari. Ai kuwa sai suka hau kan sawun gaba, kowannen sai ta mashinsa yana mai fuskantar abokan gaba. Ko da ganin haka sai shi ma Sarki Raihan ya baiwa nasa mayaƙan ƙasan umarni su fito gaban filin daga, waɗanda adadinsu bai wuce su 40,000 ba. Su kuwa dakarun arnan 'yan ƙasa adadinsu ya kai kusan 250,000. Lokaci guda aka baiwa kowanne ɓangare umarnin su afka juna. Ai kuwa sai kowanne ɓangare suka rugo da gudu suna kartar ƙasa, kafirai suna ihu, musulmi suna kabbara. A haka aka kacame da mummunan azababban yaƙi, aka fara sokayya da bugeggeniya. Sai dai ka ga masu na fasa ƙirajen maza, jini na tsartuwa da fallatsi, mazaje na zubewa ƙasa suna zama gawa, kai ka ce sassabe ake yi a gona.
Sai da aka yafe sa'a 1.5 ana wannan baƙin artabu, sai gashi gaba ɗayan dakarun sun zama gawa, ɗayansu bai tsira da rai ba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma a hankalin kafirai kenan, suka cika da tsananin mamaki yadda aka yi waɗannan ƙalilan ɗin musulmai suka yi ragas da dakarunsu na kafirai waɗanda suka ninka su sau 5 a yawa. Ko da Sarki Ahairu ya ga wannan abu da ya faru, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta fara tafarfasa kamar za ta ƙone. Nan take zare takwabin sai ya ɗaga ta sama. Ai kuwa sai Sarki Daksur da sarkin yaƙi ma suka zare nasu takwabin suka bi bayan Sarki Ahaisu. Ko daga nan haka sai Sarki Raihan da Bira da Yazila ma suka zare nasu takuba kamar haɗin baki. Sai kowanne runduna ta zabura ta durfafa abokiyar gabarta. Wohoho, masifa idan ta zo babu makawa sai ta abu, saboda tsananin ƙarfin takun sawun mutane da dawakai sai da suka haddasa girgizar ƙasa a wannan wuri tamkar za ta rubuta. Kururuwar maza kuwa da haniniyar dawakai ta yawaita ainihin har ta kai cewa da yawan mayaƙan sun firgice sun tun gabanin a haɗu a fara gumurzu. Ai kuwa ana haɗuwa aka kace mai da azababban baƙin artabu mai tsananin firgitarwa da ban tsoro. Nan fa aka buɗe kasuwar ɗaukar rayuka, sai ga sassan jikin bil'adama na hawagi a sama tamkar ruwan saman su ake yi. Ji kuwa zaka jini kuwa ya rinka fantsama yana malala a ƙas, kai ka ce teku ce take ta ɓalle. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda arnan ke ihu a yayin da suke mutuwa, sannan ko babu abin da zai baiwa mutum sha'awa ya jefa ya cikin farin ciki face yadda musulmai suke kabbara a yayin da mutuwarsu ta zo. Duk sa'a da Sarki Wahaisu da Sarki Daksur da su sarkin yaƙi suka kutsa cikin dakarun musulmai, sai dai kaga mazaje na zubewa ƙasa suna yin shahada. Haka ma a ɓangaren musulmai, duk sa'ad da Yazila da Bira da Sarki Raihan ma suka kutsa cikin arna, sai dai kaga kamar sassabe suke yi a gona. Komai lurar mutum bai sai gane ɓangaren da ke samun nasara ba. Wani babban abu mamaki ne, babu yadda su Sarki Daksur ba su yi ba don su haɗu da Sarki Raihan ba, amma ya gagara saboda yawan turmutsu da cakuɗewa game da ruɗewar mazaje. Sai da aka shafe sa'a 3.5 ana wannan masifaffen yaƙi, a sannan ne kowane ɓangare ya gane kuransa, domin an gane cewa babu ɓangaren da ya samu rinjaye don gawarwakin kowane ɓangare sun yawaita a ƙasa. Ko da Sarki Wahaisu ya lura da cewa ya kasa gane abin da ke faruwa a filin yaƙin, sai ya fizge wani ƙaho da ke hannun wani badakare nasu ya busa shi. Nan take yaƙi ya tsaya, kowane ɓangare suka ja da baya. A sannan ne aka tsaya ana kallon kallo. Nan take su Sarki da su suka cika da tsananin mamaki bisa yadda kalilan mutane suka yi ragar da mutanensu masu yawa. Lamarin da ya matuƙar ƙona zukatansu kenan. Aka sake yin cirko-cirko ana kallon juna. Nan take Sarki Wahaisu ya nuna Yazila da tsinin takwabinsa, yana mai nuni da cewar da ita yake son karawa yanzu. Sarki Daksur ya nuni zuwa ga Sarki Raihan, shi kuwa sarkin yaƙi ya nuni zuwa Dabira, ba tare da sanin ko da zai gwabza ba ma. Abin da suka sani kawai shine waɗannan mayaƙa guda biyu waɗanda suka sanya kayan yaƙi iri ɗaya kuma suka rufe fuskokinsu da hular ƙarfe ba wasu ba ne face jaruma Yazila da Dabira. Da gudu ai kuwa suna tsakiya suka rufe junansu da sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Tun kafin Yazila ta fara gumurzu da Sarki Wahaisu, ta yi ta karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarta. Bisa mamaki kuwa sai ta ji ta samu wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta, irin wanda bata taɓa jinsa ba, game da azababban zafin nama na gaban kwatance. Ai kuwa sai gashi ta zame wa Sarki Wahaisu alaƙaƙai, ya rasa yadda zai yi da ita. Ya zama da cewa ƙarfi ya zo ɗaya, al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Wahaisu mamaki kenan, domin shi a saninsa bai taɓa haɗuwa da jarumin da ƙarfinsu ya zo ɗaya ba sai a wannan karon. Babban abin mamakin shine ma sarkin Daksur ya yi masa bayanin cewa lallai da mace yake yaƙi, kuma ba zai wuce jaruma Yazila ko Dabira ba. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarahin wannan labari. Naku Bashir Abdulaziz, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.